Amma Shek, yau za mu buƙaci a gudanar mana da nasiha ko da a taƙaice ne kafin kuma mu dawo ga tambayoyin masu kallo.
Auzu billahi samil alim min shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akan kallawo siffa mutanen kirki
Na'am.
shine suna nisanta zalunci da keta da hasada.
Na'am. Gaskiya ne.
Duk inda mutum kirki ya kai, zai kasance akwai tosai
Na'am. Na'am.
da rahama da jin kai a zuciyarsa.
Gaskiya ne. Na'am.
Nafsu wannan lokacin ba zai shiga hakkin mutum ba, kai cuce shi, kai zalunce shi, kai masa hasada.
Na'am.
Nan na ake gane salihin mutane, mutane da an sa su makara, al'umma da halittu Allah suna girgizawa, an rasa mutum a ban kasa.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Kaga an fito da gawa da babba da yaro suna share awaye, a gari ya rikice, an rasa mutum. To wanda ya kwanta ya mutu yana da waɗanda sifofi.
Na'am. Na'am.
Farko da bai cuta da al'umma, baya ma ko hasada, baya kyashi, ina tausaya ma al'umma, ina da jin kai, ina da rahama zuciyarsa. To mutum yana da waɗannan sifofin, Allah mai na son sa, kuma ya dace da jinin Allah wanda Allah ya tura manzanni a kansa.
Allahu akbar.
Isa banza Allah sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
yayin da ɗaya daga cikin 'ya'yansa mata, ɗan akwai jikansa zai bar duniya,
Na'am.
da manzan Allah ya duk wani jikan sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna tare da shi, ya ga yadda yara ke fama da sakratul maut, shi to sai kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zuba da awaye.
Na'am.
Ya sahabbai suka ce manzan Allah, kai da kai maza kai wannan kuka. Shi ba su jumlan da jumla ce mai sada. Ya ce wannan kuka na rahama ne,
Allahu akbar. Allahu akbar.
wanda babu ba shi da rahama zuciyarsa ba zai masa rahama ba. Firak da za mu rabu jini ne, ba ma kuka don hana kadara, Allah ya kadara mu.
Na'am.
To amma akwai jini da tosai, wannan tosai Malam Habibu ya Malam Umar, jinin da ya hada mu da kaunan in ganka a kwance wani abu zai doke ni, shi ake kira tausayin rahama in kuka.
Allahu. Na'am. Umar. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
To halin da muke ciki a ƙasar na yanzu, mafi yawan jama'a ba su da wannan sifofi.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi sa mutum zai doki makami, ya kalli danwansa, ya kashe shi, soke shi, ya doki abin da yake hannunsa, shi ije ici da iyalinsa.
Subhanallah.
Wannan kuma da ya kashe shi ya rasa rayuwansa, ije ko lahira zai tafi ne, ko mami zai faru zai faru.
Na'am.
Kaga wannan siffar dabbobi ne, siffan muftarish ne, dabbobin da Allah ya hace su, aikinsu zaki, waɗannan su aikinsu Allah ya gyarbe, Allah ya gyarbe su ne, su ba sa iya cin ciyawa.
Na'am. Babba ya farauci ƙarami. Na'am.
Shi sa yunwa wahal da su, wata man yunwa ke kashe su da sun sa ai masu farauta. An zaba Allah ke masu, to su suke farauta, babu rahama zuciya.
Na'am. Na'am.
To yayin da dan adam zai kasance kayan ba naka ba, na dan wanka, na dukiya
Na'am.
ko mutuncinsa ka shiga baka ji tsoro, to wannan ba za ka zama mutum kirki ba.
Na'am.
Shi za ke gan kasan halin da ake ciki, in ba mu saya Malam Umar ku saya ku yi bita matasa.
Na'am. Na'am.
Matasa yanzu su samu Kur'ani, suna buƙatar agaji na tarbiyya.
Na'am.
In mata mafi yawa sun samu karatun Kur'ani, zaurawa sun samu Kur'ani, to amma suna buƙata mai rabbe hunna wanda zai tarbiyanta da su da littattafai hadisi da ka'ik a shirye su.
Gaskiya ne.
Amma halin da muke ciki yanzu, mace za ta doki dukiyar mijinta ba ta shaye komai. Hanyar da za ta halaka da mijinta, ita ta more miji ya halaka bai damu ba. To.
To kaga an fito da siffar dan adam babu shi. An koma siffar dabbobi muftarish wanda babu rahama ba komai, kawai jira wuta yake shiga. To mafi abin da ake kira mutum za a ga mutum a kan ₦5 mutum zai iya kashe dan wansa.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inda ake gaya mana wani babur ne ake ɗau mai babur yana so a ƙwace babur shi da kuma abin nan buge ka nan ka faɗi da kuma babur shi sai da shi 15,000. Baya kalli cewa dan wannan kashe shi za yi akwai lahira. Shin ya shirya? Shin ya bar iyali? Shin ya bar bashi? Shin me yake yi ne in doki wannan kuɗin in kashe shi? Abin da bai ci 50 ba. To wannan tabi'an ba wanda su taimaka yi shi. Shi ku malam ɗaliban ilimi a tashi a tsaye a gina al'umma akan ƙauna da soyayya da tosai da jin kai.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Yanzu ana kungiyoyi NGO ko GO masu zuwa ƙasar mu suna ce su taimaka, mafi yawan fitina annan su suke.
Eh, ƙwarai, tabbas.
Duk ficincinu rashin tausayi da fasikanci da ma dubu da sauransu a ƙarƙashin su suke.
Na'am.
To in kuma za mu saya ne mu ta surutu da cin mutunci a juna, ba za mu kai ko ina ba.
Tabbas. Gaskiya ne.
Sai muna so mu yi ƙoƙarin mu gan cewa mu gina al'ummanmu akan a bisa imani da tausayawa da jin kai.
Na'am.
Sata da fashi da cutar da dan wanka akan abun duniya yana da iyaka ne.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ba zai bari ba. Nan da kira ma'aikatan gwamnati wanda Allah ya dora masu nauyin dukiya mutane, suna ganin suna da alkalamin da za su iya tara dukiya hanyar iya sata dukiya ko cin amana.
Na'am.
Su san su karanta su gan wanda suka mutu, wanda suke da wannan dukiya bai masa fada ba.
Na'am.
Saboda bari al'umma su warwara akan dukiya al'umma shine daidai.
Na'am.
Ya Allah, muna roƙonka ka jika iyayenmu, ka sa mu cika da imani, ka shirin da 'ya'yanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah sa wannan nasiha da aka yi, Allah ya sa muku a mizanin lada, Allah ya ba mu ikon aiki da ita, Allah kuma ya karfafe mu akan duk abin da zai gyara al'umma.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.